Gwamnatin Najeriya tana iyakacin bakin ƙoƙarinta, sa'annan a ɓangaren tsaro jami'an tsaro suna iyakacin bakin ƙoƙarinsu, wanda bai kamata jama'a duk abubuwan da ake faɗa su dinga ɗauka cewa duka gaskiya ba ne. Musamman yanzu ko cikin kwanan nan hira da aka yi, ɗan NYSC ne, amma kuma kaga daga baya ta bayyana cewa ba haka ba ne. To kaga ire-iren wa'innan yi ake yi kawai saboda a ɓata gwamnati. Da yawa akwai wa'inda abubuwan da ke faruwa wanda siyasa ne, wanda kuma bai kamata a dinga sa siyasa da rayuwar al'umma ba, ko kuma a dinga amfani da matsalar tsaro saboda cimma buƙatu na neman mulki ba. Abin da nake tafe da shi shine, na yi maganganu, na faɗi ra'ayina a kan matakin da muke ciki da matsalar tsaro, da kuma nuna ra'ayina na ganin cewa gwamnatin Najeriya tana iyakacin bakin ƙoƙarinta, sa'annan a ɓangaren tsaro jami'an tsaro suna iyakacin bakin ƙoƙarinsu, wanda bai kamata jama'a duk abubuwan da ake faɗa su dinga ɗauka cewa duka gaskiya ba ne. Musamman yanzu ko cikin kwanan nan hira da aka yi misali da wani ɗan bautan ƙasa wanda aka ce ɗan NYSC ne, amma kuma kaga daga baya ta bayyana cewa ba haka ba ne. To kaga ire-iren wa'innan yi ake yi kawai saboda a ɓata gwamnati.
Kana ganin siyasa ce take sawa ake waɗannan
Sosai ma kuwa, da yawa akwai wa'inda abubuwan da ke faruwa wanda siyasa ne, wanda kuma bai kamata a dinga sa siyasa da rayuwar al'umma ba, ko kuma a dinga amfani da matsalar tsaro saboda cimma buƙatu na mulki, na neman mulki ba.
To kai biyo bayan wannan maganganu da kai na cewa gwamnatin tarayyar da jami'an tsaro suna ƙoƙari, me ya biyo bayan wannan kalamai naka?
Abin da ya biyo baya shine an zo ana ta farauta ta, ana ta nema na, wanda hakan yana daɗa gwada min cewa kenan abubuwan da nake faɗa yana jewa ga kunnen dukkan 'yan ƙasa. Sa'annan kuma abubuwan da nake faɗa a kai ba wai ina faɗa ba ne son zuciya na, kuma zarge-zargen da ake yi ko kuma maganan da ake ta yi na cewa wasu da suke son ganin bayan gwamnati su ne suke da hannu a cikin matsalar tsaro. To kenan tunda na fito na yabi gwamnati.
Abin da kuke zargi kenan cewa wanda suke 'yan opposition su suke da ruwa da tsaki wurin sake ta'azzara al'amuran tsaro.
To gashi nan kana gani, na yi magana don saboda cewa shi ɓangaren shugaban ƙasa suna iyakacin ƙoƙarinsa, sa'annan kuma ɓangaren jami'an tsaro suna iyakacin ƙoƙarinsu. To meye laifi na akan haka? Sa'annan kuma idan ka duba ya gani a ɓangaren shi wannan magana ta shine ni ɗan ƙasa ne, ina da ra'ayi na faɗa duk ra'ayin da ke cikin raina muddin cewa ban saɓa wa doka ba, kuma duk abin da zan faɗa ba zan faɗi abin da zan ce wai don na cutar da wani ba. Damuwanmu shine ya zamanto cewa abin da zai kawo zaman lafiya a Najeriya shi muke fata.
Yanzu biyo bayan wannan barazana da ake maka kamar ana farautar ka ne, shin meye kiranka ga hukumomi ko kuma da jami'an tsaro?
Abin da nake kira ga hukumomi da jami'an tsaro shine insha Allahu za mu yi iyakacin bakin ƙoƙari domin mu ga cewa mun je mun sanar da su abin da ke tafiya a dangane da biyata da ake yi, tunda an kikkira ni an sanar da ni.
An tabbatar ma da cewa ka tsiratar da rayuwarka ko kuma cewa ka kiyaye kenan?
Sosai, ƙwarai da gaske.
Na'am, to a gefe guda kuma zaka ga 'yan ƙasa suna koke-koken gwamnatin nan taku fa sai a hankali, musamman abin da ya shafi tattalin arziki. Me zaka ce game da wannan?
Batun tattalin arziki a wannan lissafi ne kawai wanda zaka ga cewa kusan ya canza. Ka duba abubuwa da dama, ka ƙara ne wannan ya ƙara, sai ka ga cewa in dai har kana da sana'an yi, kana da kasuwanka, ka ga kenan duk abin da ake sayarwa kusan in ka haɗa da lissafin da ke baya, za ka ga cewa kusan abin da da kake saya.
Ko da ya ninka kuɗi, kai ka duba me ka sayar ka zo kake sayan wannan abun. Shin abin da kai kake sayarwa a baya haka ka sayar da shi ka koma ka je kake sayan abin da za ka saya? Ka duba ka gani lissafin, za ka ga kusan lissafi ne ya canja, amma kowa ya ƙara wa abin da yake a hannunsa ne kuɗi kafin ya je ya saya abin da yake da ya gani cewa da tsada.
To ai tsare-tsare ne na gwamnatin tarayya, musamman abubuwan nan na haraji da sauran tsare-tsare suka sa abubuwa da suka tashi.
Wannan harajin Wannan harajin idan babu shi, ta ya za a yi gwamnatin ta gudanar da mulki?
ne a karan kansu suka ringa
Ai mulkin ba zai yiwu ba, dole sai da haraji. Harajin nan kuma da ake caji, nawa ne cajin? Cajin nawa ne ake charges? Gaba ɗaya cajin nan dai baya wuce naira, in ka ina ga stamp duty ₦50, sai kuma wannan caji 1.50, sai kuma charges wanda shi kuma tax wanda shi kuma wanda za ka zo ka biya a ƙarshen shekara, wanda duka dai lissafin ba wani lissafi ba ne ga talaka. Shi kansa mai kuɗin shi ma abin da yake sayarwa already ya riga ya ƙara masa kuɗi.
Ga janye man tallafin man fetur, ka san shi ba ana ganin ya sake jefa ƙasar cikin matsin tattalin arziki.
Da ya cire tallafin man fetur, sai ka duba ka gani duk inda ka tafi a yanzu, ci gaban da aka samu daga a cikin shekara 3 daga 2023, za a ga cewa duk inda ka je, a biranen da ka je, za a ga cewa akwai ci gaba da yawa, musamman ɓangaren gine-gine da ci gaba na hanyoyi da dama. In ka lura, akwai abubuwa da yawa wanda za ka ga cewa a shekarun baya gwamnoni da yawa wanda ba sa yi. Yanzu misali in kawo maka ko da ɓangaren biyan albashi da dai sauransu, ka san cewa an samu canji.
Yanzu mai duba to ga jihar ku ta Bauchi, ga kusan za a iya cewa tsohon gwamna ya sake samun tikitin takara, kuma ga gwamnati mai ci wadda a jam'iyyar PDP ta samu gwamnati, amma kuma yanzu sun koma jam'iyyar APM mai rogo. Shin kana ganin za ku kai bantan ku kara da wannan gwamnatin shi Ake ganin ta lailaye ayyuka?
Sosai ma kuwa. Sosai ma kuwa. A shi wannan tsohon gwamna namu Muhammad Abdullahi Abubakar, tsohon gwamnan jihar Bauchi Makama Babba, insha Allahu shine wanda zai zamo gwamnan jihar Bauchi a 2027.
Ana ganin akwai rikice-rikicen cikin gida, tsohon minista wato na harkokin waje da sauran masu ruwa da tsaki a jam'iyyar kamar za su yi taɗile wannan takara biyu bayan abubuwan da suka faru a zaɓen fidda gwani. Kana ganin ba za ku fuskanci rikicin cikin gida da zai sa ku kasa kai bantan ku?
Babu wani rikici a cikin gida. Wa'inda suke da rikicin sun fita, kuma fitansu ya zamo alheri, tunda yanzu su kansu ba su da
Irin su Shehu Buba su ma duka.
Shi yanzu haka ba su da dahir, tunda shi ya sa ma yake maganganu wanda ba su dace ba, yana maganar cewa Bayahude ya zo ya yi musu abin da bai dace ba, wanda kuma wannan kalmar gaskiya bai dace ba a matsayinsa na babba, wanda kuma a matsayinsa na wanda shi jagora ne, bai kamata ya fito yana magana akan cewa wani Bayahude ya zo ya kawo rikici a jihar ba, wanda ko da wannan kalmar da yake faɗan, kada ya manta shi wannan wanda yake ta maganar kalmar Yahudanci a kansa mutum ne wanda yake sallah, yana azumi, yana zakka. So ya cancanci ya iya shi ma ya faɗi wani abu, ko kuma yana da dama shi ma ya ba da gudumawarsa domin fito da ɗan takara na gari a jihar Bauchi, tunda shi ma ɗan jam'iyyar ne, kuma shi ɗan jihar Bauchi ne, kuma haifaffen ɗan jihar Bauchi ne.
Ina saƙonka na ƙarshe?
Saƙona na ƙarshe shine ina kira ga jama'a su cire ƙiyayya da suke yi wa shugaba ko kuma wa jami'an tsaro ko kuma wa fati, ba jam'iyya, ba wai jam'iyya iya APC ba, duk jam'iyyar da take mulki, su guji ɗaukan kowane kalan magana a sa domin a baƙanta wannan fati ɗin.
Ma'ana a ringa jingina duk wani laifi da gazawa ga ita da take kai ko kuma take mulki kenan kake nufi?
Ba wai Ina nufin nuna gazawarta ko kuma a dinga jefinta da abin da bai dace ba domin a baƙanta ta, ko kuma 'yan ƙasa su ga cewa wannan fati a abubuwan da ake bai dace ba. Wannan kwata-kwata bai dace ga 'yan ƙasa a dinga cusa musu wannan ra'ayi da abubuwan da da gaske da ba na gaskiya ba, domin tabbatar da cewa wannan fati ɗin an baƙanta ta da abin da bai dace ba.